Domin tallafa ma noma na ƙasar Nijar, yanzu haka ƙasar Rasha ta taimaka ma ƙasar Nijar da takin zamani. A gefe ɗaya, darakta na jihar Maraɗi ya yi ƙarin haske dangane da gobarar da ta tashi a cikin daren shekaran jiya. Sannan kuma za ku ji cewa ƙasar Amerika da Iran suna ci gaba da nuna ma junansu yatsa. Kaɗan daga cikin rahotannin da za mu tattauna a yau cikin shirin namu, muna tafa da ƙarin bayani, da fatan za ku kasancewa da mu. Ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin, inda a yau za mu tattauna ne akan rahotanni guda huɗu. To amma za mu fara da rahotonmu abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya zuwa Amerika. Rahotanni suna nuna cewa shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada cewa dole ne Iran ta daina sarrafa ma'adanin uranium a matsayin wani sharaɗi na yarjejeniyar nukiliya da ake tattaunawa a kai. Trump ya bayyana cewa Amurka ba za ta amince Iran ta ci gaba da sarrafa uranium ba, yana mai cewa hakan na iya zama barazana ga tsaro. Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙasashen guda biyu kan batun shirin nukiliya na ƙasar Iran. Sai dai Iran a baya ta ce shirin na nukiliya na zaman lafiya ne, kuma tana amfani da shi ne wajen makamashin lafiya da binciken kimiyya. Rahotonmu na gaba abin da ya shafi diplomasiya ne tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Rasha. Yanzu haka Rasha ta aika da tan 20,000 na takin zamani zuwa Nijar. Jirgin ya riga ya isa tashar jirgin ruwa ta Togo. Jakadar Rasha a Nijar, Victor Brofai, ya shaidawa kamfanin dallancin labarai TASS na ƙasar Rasha hakan. Victor Brofai ya ce a halin yanzu wani jirgin ruwa ɗauke da tan 20,000 na taki ya isa tashar jirgin ruwa ta Lomé. Mr. Birofai ya jaddada cewa hukumomin Nijar sun yaba da tallafin jin kai da ƙasar Rasha ta bawa ƙasar Nijar. Kamun mu je ga rahotonmu na gaba, idan wannan ne zuwanku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku bayyana mana ra'ayinku tare da danna mana liking. Rahotonmu na gaba, sanarwa daga manajan darakta na birnin jihar Maradi akan gobarar da aka yi a daren shekaran jiya. Daren 7 zuwa 8 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, gobara ta yi mummunan tashi ga babbar kasuwar Maradi, inda ta yi sanadiyar asarar kayayyaki ga 'yan kasuwa da yawa. A madadin gwamnati da kuma sunan manaja na darakta, ya nuna matakar tausayawarsa tare da tabbatar da cewa za a ɗauki dukkan matakai don tallafawa, ko mu ce sake dawo da ayyukan da kuma sauƙaƙa sake gina kasuwar. Ya kuma gayyaci dukkan al'umma da su nuna goyon baya ga 'yan kasuwar da abin ya shafa, yana mai sake jaddada ƙudirin birnin na ƙarfafa tsaron wuraren kasuwanci, in ji Garba Abdullahi, babban darakta na birnin jihar Maradi. Sai kuma rahotonmu na gaba, har yanzu dai muna cikin jihar ta Maradi. Daga ranar 5 zuwa 8 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, ministan masana'antu da kasuwanci Abdullahi Saidu yana wata ziyara aiki a jihar ta Maradi, babbar cibiyar kasuwanci ta ƙasar Nijar. Tare da rakiyar tawagarsa ya ziyarci sassan masana'antu da na 'yan kasuwa, yana mai tabbatar da goyon baya ƙasa ga kamfanoni, wato kamfanoni masu zaman kansu. Ajandar ta ƙunshi tattaunawa kan ƙalubalen da samar da kayayyakin cikin gida ke fuskanta da kuma manufar tallata kayayyakin cikin gida na ƙasar Nijar don rage dogaro da shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba ƙasarmu zaman lafiya tare da haɗin kai mai ɗorewa da ci gaba da tattalin arziki. Ƙarshen wannan takaitattun labarai namu kenan. Idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Da zarar mun samu labari za mu zo muku da shi. Mun gode, sai kuma wani lokaci.